بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo masu yawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, cikin tawalu da ƙasƙantar da kai da miƙa wuya izuwa ga Allah, wanda ke faɗi kuma godiya da yabo masu yawa cikin tawalu da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi ko faɗinsa shine gaskiya, shine gaskiya, gaskiya wacce take a bayyane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, wallahi da sannu za mu wato jarrabe ku da wani abu na tsoro, ku shiga cikin tsoro iri-iri, jarrabawa ce, da kuma yunwa. Yunwa ko ba abincin ma kwata-kwata a yi fari, ko kuma ga abincin kana gani amma ba kuɗin za ka ɗauka ka saya saboda masifar talauci, Allah ya tsare mu. Da kuma ma rashin abin hannu, tawayar dukiya, asara ko kariyar arziki, duk su zo su maimaye wato mutum. Hakanan tawayar kayan gona da ko annoba ta zo ta samu gona, duk wannan kai har ma a rasa mu rashin rai, mutuwa, annobar mutuwa, cutattaki ga sunan iri-iri na ƙarshen zamani, bugun zuciya, hawan jini, wane ne, ciwon siga, ciwon hanta, ciwon koki iri-iri, da kuma asarar duk kayan gonan. Allah ya ce to faranta rai da bishara da farin ciki ga masu haƙuri. Su waye waɗannan? Su ne wanda in masifa ta same su sai su ce mu ga Allah muke kuma gare shi za mu koma tabaraka wa ta'ala. Ai zaman duniyar ma kwanuka ne kaɗan, bal mai samu da shin da arzikin da lafiyar da komai, wata su ma za a so ba sa irin waɗannan, inji Allah. Saboda irin ga waɗannan suna samun wato rahama ta musamman daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin waɗannan su ne shiryayyu, Allah ya samu na ciki. Ina yabansa tabaraka wa ta'ala, ina gode masa bisa gagaruman kyautayi da yake yi waɗanda sun wuce ƙidaya tabaraka wa ta'ala, da kuma yabo da gode masa bisa yayewa na damuwa da kunci da baƙin ciki mai girma lokaci zuwa wato lokaci. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shaidawa ta wato bawan Allah, ɗan bawan Allah, ɗan kuma kuyangar Allah, baiwa ta Allah tabaraka wa ta'ala. Ina kuma lalle shaidawa cewa fiyayyen talikai Annabi Muhammad bawan Allah ne zaɓaɓɓe a cikin halittarsa tabaraka wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa zaɓaɓɓu kuma fiyayyu, kuma da sahabbansa masu hannun girma da kyauta, masu kuma basira, da kuma tabi'ai waɗanda suke masu biyayya, da kuma duk wani wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ya samu na ciki. 'Yan uwa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne wato kamar haka. Abinda ake wato buƙata ga dukkan musulmi ya lizumci da shi a wato kwanuka wanda suke masu wahala ƙwarai. Allah ya kawo mana sauƙi. 'Yan uwa musulmi, ina yi wa kaina wasiya da ku da wasicin Allah mabuwayi da ɗaukaka ga wato mutanen farko da na ƙarshe, inda Allah yake faɗi, kuma wallahi mun yi wasici ga wato waɗanda suka gabace ku da ku akan cewa ku ji tsoron Allah. Mun wasice su can baya da ku akan ku ji tsoron Allah. Allah ya kimsa mana tsoronsa, Allah ya hore mana tsoronsa. Tsoron Allah shine yi abin da ya ce ka bar abin da ya ce ka bari, shi kenan. To za ka yi kanka za ka riƙa jin canji a cikin rayuwarka da kuma irin yanayinka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato kore mana. ‘Yan uwa musulmi, ita rayuwar nan kewaye take wato da launi iri-iri na wato masifu da bala'i da mayata da rikita-rikita iri-iri. Don me? Don dama shi ɗan adam an halicce shi ne cikin wahala, cikin tashin tashina, cikin wato gwagwarmaya. Rayuwar haka dama ita take, haka aka halicce ta, haka take. In ya kafin ma mutum ya fito duniyar, abin da aka yi ta kai kawo, yadda ma wato tun daga cikinsa yadda uwar ta riƙa wahala, shi ma a yi nan har a zo a haife shi. Wani haifan sai an je an fede ma mahaifiyar tukuna, sa'an nan kafin ya fito. Wani a ce ya tsaya ba ta inda ake fito ba, ya yi haka a cikin cikin wato mahaifiyar ya tokare ta, yana fitowa duniyar ma da mai ake fara ganewa yana da rai? Menene? Kuka. Zai tsale ihu. Don me? Don ya ji ya shigo wani wuri da bai taɓa sanin irinsa ba. Can kuma lafiya, yana sauka, in masu zane ne nan da nan a fiffis da fuskan shi, a cire cibiyar, a yi gaciya, a yi wane ne, a baka shi nan abubuwa iri-iri. Ɗan adam haka rayuwar take, har ya tashi yana ya tashi wato haƙori za su fito, an san yadda yaro ke rashin lafiya, a zo rarrafe, a zo tatata, a zo duk abubuwa ne na rikici. To haka ɗan adam yake. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambata mana, yana mana hikayar abin da wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sha na wahala da fafutuka da gajiya a cikin tafiyar da yi don ya je ya gamu da Sayyidina Khidir. Shi da kansa yake cewa, kai, lallai mun gamu da ɗan karan wahala a wannan wato tafiya ta da muka yi. Dama haka nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana wato faɗi ga shi ɗan adam don kuma karantar da shi cewa shi fa aiki zai yi ta yi titir, fafutuka da ƙoƙari da shige da fice, yana mai tafiya fiya har sai ya gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka al'amarin yake, a je nan, a dawo nan, a fita nan, a shiga nan, haka lamarin yake. Allah ya cewa, ya kai ɗan adam, kai mai matuƙar wato fafutuka ne da kai kawo wato dan tafiya zuwa Ubangijinka, to fa da sannu za ka gamu da shi, shi Allah ɗin. Da haka a cikin fafutukar kai tabbatar da cewa ka yi abin da za ka gamu da Allah lafiya. Allah ya sa aikata abin da za mu gamu da Allah lafiya. Shi ɗan adam cikin ɗan karan wahala aka wato halicce shi. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa hakika mun halicci mutum cikin wato wahala. Haka ɗan adam yake cikin wahala muka halicci wato ɗan adam. To da haka waɗannan al'amura da suke, wannan cuta ta ƙwayar cutar corona, wannan ƙwayar cuta ta corona, ko kuma abin da ake cewa COVID-19, wannan rikici gashi nan kawai iska ce guda ɗaya. Yau Allah ya sa wannan ƙwayar cuta ta mamaye duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah sauƙi. In ta daɗe wani lokaci, duniyan ma gaba ɗaya tsayawa za ta yi, gaba ɗaya, gaba ɗaya ma kwata-kwata. Tun da yau duk wanda ya kalli ɗakin Allah a sallar Juma'a, kamar yadda shi kanshi limamin a ƙarshe kuka yake yi cewa kan Allah kamar ba kowa, babu yadda za a yi, domin dole Allah Hana duk shigowa, saboda mai masu shigowa da ƙasashen waje ba san me ke ya al'amarin yake ba. To saboda haka tattalin arzikin duniya ya fara gyangyaɗi, ya fara da tangaɗi yake tangaɗi, to yanzu ba tangaɗin ba, ya fara gyangyaɗi. Tunda abubuwa kun ji dai ƙasar nan ma man da ake samu a fita da shi a sayar a samu kuɗin, jiragen hamshakai masu matuƙar yawa sun je suna kan ruwa, rasa ba wani ba wanda zai zo. Saboda haka man ma ya yi kwantai, man ma ya yi kwantai. Saboda haka kai kanka a matsayin rayuwarka ta yau, to ka riƙa tsimi da tanadi, tsimi da tanadi. Allah ne ya kawo mana sauƙi ya wato ya yi mana. Wasu nau'o'i kuma masu daban na wato cutattaki, wasu nau'o'i daban kuma na cutattaki ga sunan masu ɓanna da kisa, kamar yadda muka yi bayani can baya: ciwon zuciya, ciwon hanta, bugun ma jini na zuciya ɗin, ciwon gas nan, ciwuka iri-iri ba a san adadinsu ba sai Allah tabaraka wa ta'ala, ga sunan iri-iri. Sa'annan ‘yan uwa musulmi, ga rikici, ga yunwa, ga talauci, ga fashi, ga sata, ga garkuwa da wato ga garkuwa da mutane, ga ta'addanci, ga rugujewar iyali, ga lalacewar tsaro, duk waɗannan su ma suna tafi. La ilaha illallah. Da yawa musulmi, ina mafita? Ina ne za a gudu? Ina mafaka? Ina tsira take? Ina za a samu sauƙi? Yawa musulmi, ba dai maguda ko inda za ka gudu illa ka gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama Allah ce maza ku gudu ku tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Maza maza ku gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku gudu, in ji Allah. Kowa gudu zuwa ga Allah, ba za ka kama ne ka shara da gudu ba. Maza dawo ga addini, maza dawo ga addini, yi abin da ya kamata da abin da Allah ya umarce ka aikata gwargwadon iyawarka. Abin da kai kuskure, kai istighfari, ka koma ga Allah. Kuma ka gane na biyu, babu wata mafaka fa, babu wata matsera ko wata mafaka sai zuwa ga Allah. Babu matsera, babu mafaka sai zuwa ga Allah. Duk ihu da gwaɗare da ruwa da ƙasashen Turai suke yi cewa ƙasashen menene ƙasashen Afirka, ƙasashen da ba su ci gaba ba, ba su da nauyin iya kiwon magani, yau da shi sun gagara, ko ba ka ba? Sun kasa samun maganin su kansu, kowa ma kuma yake. Waɗanda ana ganin su sun hau tudun na tsira ba, tun da yanzu mataimakan shugabannin ƙasa da wasu ministoci na ƙasashen maturan sun kama. Duk inda da kowane Afirka ya ɗan samu kuɗi na ke zuwa ƙasar Turai ko, to yanzu ya tafi mana. Ka zama wanda gidan mama yanzu. Inda an kula, wani taro aka yi fa, shugaban ƙasar Jamus nan ta shigo, mamanta ba, ta kawo za ta gaisa so shi ba ta kai ce ke kawo da ke ɗaukar sarari. An sa fin ɗin ana ta gani. Ta haka wata irin nan da ta haka haka. To shi kenan sai aka fara ganin son musulmi aka yi haka kuma sai a sha mu. Duk matan ma da aka zo za su zo ko a sha sai aka fara aka haka. Na san wata kila sun gani ko? To kun gani su kansu wannan lamari ya kai ya kawo. Allah ya yi mana wannan musulmi. Wannan mumini ƙara masa imani yake. To a nan ne kake iya sanin girman Allah da martabar Allah da ƙarfin Allah da kuma shi cewa dama buwaye ne ga misali. Tabaraka wa ta'ala. Ba fa ihu Allah, ba fa wannan ba guguwar ihu ma ya ce ai iska ce kadai ta shaka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ƙasar Amurka ta ce kar kowa ya sake zuwa ƙasanta sai ƙasar Ingila, ko ba ka ba?
Duk duniya kar kowa ya sake zuwa ƙasanta. Mu je zuwa, mu je zuwa, eh, mu je zuwa. Su ma ɗin kun ji yadda al'amuran suka je. To abubuwan Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ba mafaka sai zuwa ga Allah, ba matsayira sai zuwa ga Allah. Akwai wata addu'a da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu, ya ce mu riƙa yi kowane dare, kuma ya zamanto duk zikirin da za mu yi to mu gama ita ce ta ƙarshe da za mu yi. Yana cewa Allah na mika kaina zuwa gare ka, Allah na fuskantar da kaina zuwa gare ka, na jingina bayana zuwa gare ka, na fawwala lamarina zuwa gare ka, ina mai kwaɗayin rahamarka da jin kanka da rangwamanka, ina kuma tsoron hukubarka bisa kurakurin da ne. Ba wurin gudu ba sai dai a dawo gare ka. Ba matsera, ba mafaka, ba wurin zuwa, ba lungu, ba inda ka isa ka shiga ko ka fita, ba wani wurin sai dai zuwa ga Allah. Domin ga gudun ma an gudu ne ba mai ba, ba tsira ba. Na ba da gaskiya da littafin da ka saukar da kuma manzan da ka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yan musulmi aka ce to kuma to shikenan, ta ina za mu samu warewar wannan al'amari komai ya ware? Na ɗaya shine haƙuri da tsoron Allah. Haƙuri da tsoron Allah, wannan mu gane tsoron Allah babbar kariya ce. Allah tabaraka wa ta'ala ce idan kuka dage akan haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to makircin mai makirci da sharrin mai sharri da ƙetar maƙetaci da muguntar mugu ba zai cuce ku ba. Haƙuri da tsoron Allah, Allah ya kore mana. Na biyu, wato maza sauri zuwa ga sallah. Sallah da ka gani, sallah domin wato ita sallah wato mafakar mumine ce kuma tsaron masu tsoro ne. Sallah ita tsaro ce ita kanta. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ce ku nemi taimakon Allah da sallah da kuma yin haƙuri. Ku nemi taimakon Allah da ku riƙa yin sallah. Sallah fa ka yi ta sosai fa. Sallah ta Allah da Annabi mai kyau, sallah gangariya wacce kamata tsarki mai kyau, sutura mai tsafta, kuma da tsoron Allah a cikin sallah. Amma na maka sallah an bugo maka waya ka zo za kana ba za ka gani aka ma ka san kana kai ma baka san abin da kake ba tukunna. Dan yanzu wayar tana so ta hana mu sallah ba. Dan shi dan ana bugowa ko an sa ta a shiru da ka ta dan maka bori ɗin nan kamar wani aljini ya ka tsaye sai ka fa sallah sai ka ce za ka duba ko ba komai ba, ba komai. Kana mata wane ne wanne zai kawo maka kuɗi ko kuma gafara za a ce maka an yi maka. Kuma ɗan minti 5 ɗin ka gama mana ka ɗauke ta ne ko waye ya kira ka ne, tunda ka san dai mala'ika bai kira ta nan ko wanda mala'ika zai kira ta nan ai ko ma yadda wayan zai. To wannan shine sai an ɗan samu an samu wannan. To sallah, domin ita sallah da ka gani wato ita ce mafakar muminai kuma amincin waɗanda suke aminci tsaro ga masu tsoro. Sallah ita kanta mataki ne na tsaro akan dukkan mumini. Allah ya taimake mu. Duk annabi ya ce a sahihin Bukhari, hadisin Bukhari, cewa duk wanda ya yi sallar jama'a cikin mutane na cikin tsaron Allah. Da aka kar ka nemi ka taɓa shi, kar ka nemi ka taɓa, kar ka wulaƙanta wanda yake cikin tsaron Allah, domin ka taɓa shi Allah ba zai barka ba. Dan shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ce duk abin da ya sauka gare shi haƙo masa na tashin hankali da damuwa da bakin ciki, nan da nan sai sauri zuwa ga sallah. Sallah magani ce, wallahi ga sallah ba ta maka magani to ka lalibe yadda kake yin ta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan damuwa ta yi damuwa ko wani rikici ko wani abu zai ce Bilal Zo ka sa mu samu hutu saboda sallah, ma'ana lokacin azhar ba ta yi ba ne, lokacin lasar mai ne, sallah ita magani ce. Annabi ya ce kuma an sanya sanyin idona a sallah. Allah ya bani ikon yin sallah yadda ya kamata. Allah ya taimake mu. Ban san mutumin da wani akan karanta saƙon waya na shirme, ko akan hirarsa ta ƙwallo, ko a wani abu zai iya tsayuwa minti 20 bai ji gajiyar ba, amma kun sai shaɗan da an fara tafi sallar minti 5 sai fara a wannan wani irin liman ne, amma bai ce wayar ke wace irin waya ce, babu babu. To mu dai kula, wato kowa dai ya iya wa kansa. Wannan shine Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Haka nan ‘yan wa musulmi, tsayawa da dagewa da tilawan alƙur'ani, riƙe ƙur'ani kai tilawarsa gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore maka na ilimin tilawar alƙur'ani, to ka dage, babu wata wata, babu sako-sako, ka dage wurin tilawa ta wato alƙur'ani. Yana da muhimmanci, domin shi alƙur'ani na ɗaya waraka ne da kuma rahama ne ga mu'minai, kuma shi shiriya ne da rahama ga mu'minai, kuma shi shiriya ne da waraka ga mu'minai. Haka Allah ya ce muna saukarwa daga alƙur'ani abin da yake wato waraka ne da jin kai ne ga mu'minai. Allah ya faɗi wannan, ka tafi wani abu, to lallai ka gane kuma ka kula da kyau. Na biyu, Allah ya ce wato shi alƙur'ani shiriya ne da rahama ga mu'minai, kuma ka faɗi ya annabi Muhammadu, shi ga mu'minai shiriya ne da kuma waraka. Waraka warai kai ba Allah. Menene ayatul kursi da falaki da nasi? Ayatul kursi har ma aljani take maganin sa, ko ba ka ba? Amma ko aljani, ko aljani, ko azzalimai, ko tafiya za ka yi, ko tafiya za ka yi bayan kan addu'o'in kai falaki da nasi, kai ayatul kursi, mu gani ayatul kursi maganin aljani ce. Wannan shine don ka gane magani ne. Fatiha magani ce, ka tofa kai addu'a. Wannan kai ki alƙur'ani, karatun alƙur'ani, karanta shi, karanta shi da kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya ba mu ikon karatun alƙur'ani. Na nawa kenan? Na uku ko na huɗu? To sai mu zo kuma wato na huɗu, shine me? Yawaita zikiri. Zikiri babban aiki ne, domin Allah yana faɗi muminan bayi da suka ba da gaskiya da Allah da manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zukatansu suna samun nutsuwa ne da zikirin Allah. Ku ji ku fahimta, da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Wallahi yanzu da Allah ko mai tilawa ka ji yana maka tilawa, ya zaka ji? Ya zaka ji? Wannan bawan Allah Hamza, ka san shi ɗan baiwa ne a karatun Alkur'ani. In ka ji yanzu yana maka tangimi yayi yanzu na wannan na Abdul Basit, kai ka ce shi yake, dole ka ji daɗin wannan tilawa. Wani kuma lugudan dukan ganga ne zai ce shi yake kawo masa. To ƙur'ani tila zikri, shi in kana tila zikri babban al'amari ne. To saboda haka lallai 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 zikiri al'amari ne babba wanda yake da matuƙar muhimmanci, mu kuma dage wato da zikiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Cikin hadisi dai Babu wani aiki da ɗan adam zai yi da mafi tseren da bawa ga barin azabar Allah fiye da zikirin Allah. Zikiri aiki ne babba. Ga sunan baqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ga su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ko kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Zikir magani ne. Nan gaba, ‘yan wa musulmi, dagewa akan tuba da istighfari. Faɗin da ya ma'aiki, duk wanda ya lizinci istighfari, to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yaye masa dukkan damuwa da kunci da bakin ciki, kuma Allah yakan kawo masa arziki ta inda bai sani ba. Zikiri ta sanadin istighfari har buɗi Allah yakan yi maka, ya kwararo maka arziki ta inda baka sani ba. Wannan lamari ne wanda yake wato mai girma ƙwarai da gasken gaske. Hakanan ‘yan uwa musulmi, lizimtar zikirorin nan na safiya da maraice, a lizimce su, azkarus sabahi wal masa, a yawaita yi, a yawaita yi, a yawaita yi. Kaga daga cikin su ma dai zaka samu a ciki bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Uku da safe, uku da yamma. Wannan in kai kariya ce ga dukkan wani sharri da bala'i na mutum ko na aljini ko na wani bala'i ne daban. Ga addu'o'i nan tuntuni shekara 1000 da wani abu annabi yana cewa Allah ka tsare mu daga ciwon albaras da kuturta da hauka da munanan cututtuki iri-iri da mu san kansu ba. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi da rangwame. Ya Allah, wannan cuta ta COVID na 19 ko wannan ƙwayar cuta ta corona, Allah ka dakata, Allah ka tsaye da ita haka, Allah ka tsaye da ita, Allah ka tsaye da ita, Allah ka tsare garuruwanmu, Allah ka tsare al'ummarmu, duk inda al'ummarmu take ta al'ummar musulmi masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ya tsare, Allah ya kare. Duniyar ma muna fata Allah ya kawo sauƙinta baki ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, kuma dai mu ci gaba da karɓar irin shawarwari da wato ake bayarwa na kula na tsafta. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, duk wata buƙata da muke da ita wacce muke kwaɗayinta, ya Allah, in akwai alkhairi cikinta Allah ka ba mu, in kuma babu alkhairi ka masanya mana da abin da yake akwai alkhairi. Allah ka yi mana albarka, ka yi wa iyalinmu albarka, ka yi wa zuriyarmu albarka, sana'o'inmu da harkokinmu Allah ka sanya albarka, Allah ka tsare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.